Wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria ya fito ƙuru-ƙuru yana zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan wani gagarumin rikici ya ɓarke tsakanin mawaƙin siyasa da kuma Davido, wanda kuma wannan rikici ya tada hazo sosai a kafafen sada zumunta, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa mutane daban-daban suka dinga fitowa suna yi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zazzafan martani, ganin cewa jama'a da dama sun fito suna kishin Arewa, amma kuma shi wannan mawaƙi ya nuna cewa kwata-kwata baya kishin Arewa kuma bai tare da 'yan Arewa, inda a ƙarshe har ya fito yi ma wannan malamin addini wulakanci, inda ya ce lallai yana fitowa ne neman followers a kafafen sada zumunta. Dalilin da ya sa kenan wannan malamin siyasa ya fusata, inda ya kira sunansa kai tsaye ya ce lallai sai ya ci ubansa, inda ya ce kuma in bai daina yin wannan abubuwan da yake ba, to lallai zai ɗauki mummunan mataki a kansa. Wannan dai fitaccen malamin addini Sheikh Alƙali Zaria, kowa ya san malami ne ɗaya tamkar da dubu, wanda kuma kana gani hatta mai gidan Rarara shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan babban malamin addini bai raga masa ba, ko shi yana fitowa ya maida mai zazzafan martani. To barantana kuma jama'a su ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda ake gani lallai shi ƙaramin ƙwaro ne, wanda kuma bai isa ma ya ja da wannan babban malamin addini ba Sheikh Alƙali Zaria, wanda na farko ga shi malamin addini sannan kuma ga shi babban alƙali, wanda kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ana gani duk irin rashin kunyar da yake yana cin banza a ƙasar nan tamu Najeriya. To tun da ya taɓo wannan babban malamin addini, to a ƙarshe shi zai iya sa a kama shi a hukunta shi, duk da wasu da dama suna gani lalle kamar wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fi ƙarfin hukunci saboda irin wulaƙancin da ake gani ko da wani lokaci yana yi ma al'umma, amma kuma za ka ga ko da an kai shi kotu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki da ake ɗauka a kansa, sai ka ga kawai an ƙyale shi. Kuma da dama za ka ga lauyoyi sun buƙaci cewar alƙali ya ba da dama a kamo shi a hukunta shi, to amma kuma za ga su ma alƙalan suna tsoron lallai su sa a kama wannan fitaccen mawaƙi a hukunta shi, tunda idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata sai da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya saki wata waƙa wadda ke cewa "Tsaya da ƙafar ka Abba", wanda kuma a ƙarshe hukumar tace fina-finai ta ce lalle wannan waƙa ya saɓa ma dokokinta, wanda kuma ta buƙaci lalle a kamo wannan mawaƙi. To amma kuma a ƙarshe sai je Abuja yanko wata takarda wadda ake kira da court order, wanda a wannan lokaci ta hana a kama mawaƙin, wanda kuma a ƙarshe ya ci gaba da fitowa yana yi ma shugaban hukumar tace fina-finai Abba Almustapha rashin kunya, wanda kuma a wannan lokaci lalle tun daga nan jama'a da dama ko da ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya musu wani abun da bai kamata ba, to kaga mafi yawanci ba sa kai shi kotu, sukan ƙyale shi da Allah, saboda sun san cewar ƙasar nan tamu Najeriya yadda take, lalle ga mutum ya yi laifi kuma wanda ya cancanta lalle a ce an hukunta shi, to amma kuma saboda lalle yana da wani babba a cikin gwamnati sai ga a ƙarshe an ƙyale mutum ba za a hukunta shi ba. Tunda shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san a ƙasar nan ya saba fitowa yana cin mutuncin shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya, musamman Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya sha fitowa kuru-kuru yana kiranta da tsula, wanda kuma ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba 'yan Kwankwasiyya sun sha gaya masa lallai ya daina kiran mai gidansu da wannan kalma na tsula, in kuma ba haka ba za su ɗauki mummunan mataki a kansa. To amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara idan an kai shi kotu za ka ga kotu ba wani hukunci take masa, sannan kuma duk inda zai je yana yawo da jami'an tsaro ne. Matasa ko da suna son su ɗauki mummunan mataki a kansa za ka ga ba za su iya ba albarkacin wannan yawo da yake ko da lokaci da jami'an tsaro, wanda dole duk irin abubuwan da ya muku dole sai dai ku yi haƙuri ku ƙyale shi, tunda ya riga ya fi ƙarfin ku. Kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya yanzu, in da an ce lalle kai wani babba ne a gwamnati ko kuma ka da kuɗi, sai ka ga duk abin da za ka yi mutane ko da suna so su rama wannan abu, to amma kuma a ƙarshe suna ji suna gani wannan abin sai ya fi ƙarfin su, babu yadda za su iya, dole su yi haƙuri na dole. Tunda irin abubuwan da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake a ƙasar nan tamu Najeriya, inda mutane suna da yadda za su yi da shi, tuni ya tabbatar da tuni an kama shi an hukunta shi, kamar yadda Hausawa suke cewa lallai babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To amma wani lokaci kuma za ga irin waɗannan mutane wanda suke manya-manya ne a cikin gwamnati, to ana ganin lallai su kamar sun fi ƙarfin hukuma, tunda lallai an rasa yadda za a hukunta wannan mawaƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shirkan da sarara suke yi, ba ka cin wanka, ba ka cin wanka rara, ba ka cin wanka. Bari su gama, dole da mu za ka zauna. Ko ba kuma wanda za su gaya maka gaskiya. Ai garbi ne kai rara, garbi ne kai da saboda da ibn isa ta wajen ana ce ne za su yi mutane wani takhiru min dunillahi andada. Akwai da suke rikon su Tinubu a matsayin kishiyoyin Allah. Saboda haka kowa tafsirin da zai gani muhibbunahum ka hubbillah. Wallahi wanda yake son Tinubun nan, yanda yake son Allah haka yake son Tinubu. Kuma wani bai san ka ba, wani bai san ka ba, ba su mai rubutun sa. Wai kuma da sun daina karatun Allah, sun koma da karatun na followers, useless and hopeless. Public useless and hopeless. Mun ka kalle ka ce mai karatun na followers. Billahi da tun kafin a san ka ni aka sani, tun kafin a san ka ni aka sani. Wannan kujera da kuke gani, billahi la ilaha illa 1995, shekara da ce na yau 30 ne ko wallahi ina wa'azi. Ka je ka tafi historical biography da shi kuma saboda sa sai ne mai da Buhari annabi lokacin Buhari rayu da mulki na kuma nan Buhari wacce magana ce ne ga masa ba. Kan ya kake Tinubu da lokacin da ka ga mana illa Tinubu sai na babba tsano baki. Ba wani wanda zai zama iskanci a yau ba sai wallahi in muka karanta ma nasi ba kai ake shi ba, ba wani kuma da nan shi. In muka aka sace muka dinga roƙon Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka dawo da ita. Me kake nema wanda Allah bai baka ba? Kuɗin nan ka samu, da kuɗin nan Allah ya ɗaukaka ka, waɗannan kariya tun ana ji har an daina sauraron ka. Kai haƙuri da haka, kai haƙuri da haka. Ba ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa da inda sauran rayuwarka sai ya sa cuta jikinka ba ka yi da lafiya. Wannan da kake muwa ɗan siyasa ana cin gaba da lafiya a Kogi State. Ba a yi ɗan takarar gwamna da ya ci zaɓe mutu ba, wane ne Prince Audu ko Abubakar Audu ko a Kogi an yi zaɓe an sake baki da leɓe, rantsuwa za a yi ake ne rayuwa ce an ka tuɗe kuma ya tafi ba da jiniya ba. Yana da shi da cewa ci zaɓe mutu. To ka zo ka gama kamfen da baki da maka aboki da sanin za ka mutu. Ka sai da mutanenka, ka sai da addininka, ka sai da yancinka. Kawai kan nake mutu abin da ya wurin Allah, Allah bai sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ko kai da shi mutu mutu, Allah ya sa. Sai ne shi ne mahabba, shi ka ta soyayya don ta bana in ka yadda kasan da yau sun ba da suke ka sai da ka dubo mota da kai sai da ka ina billahi ne da ke gwamna ko da ake masa. Amma ba ka kishin yankin ka, ba ka kishin al'ummar ka, ba ka kishin addinin ka. Wanda ba addinin mu ne ba, dan dole ne wallahi da lafiya shi ne da ya ci ba sai shi ba sai da ne ba ya bi ka kishi kuma da kai ne ke tuni ne ne inda huɗu shi ne tashi saboda sabo ba hausa ne kana hankali kai da wato tunda gina da kai ka gina da mutum naka wani ba turanci shi kuma wacce ba Hausa.
Jama'a, kun ji zazzafan martanin da wannan babban malamin addini ya mayar ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a kan wancan martanin da ya fito ya fitar. Kowa dai ya san wannan babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria lalle ba mutum ne mai wasa ba. Kuna ganin akan irin wannan wa'azin da yake ko da wani lokaci na zagin shugabanni. A kwanakin baya sai da ƙungiyar Izala ta dakatar da shi, inda ya fito ya zagi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnonin Najeriya, wanda a wannan lokaci lalle shi ma an so a kama shi, amma kuma lalle bai kamu ba, saboda kun san ƙungiyar Izala tana da matuƙar ƙarfi a ƙasar nan tamu Najeriya. Dalilin da yasa kenan ba a kama shi ba. Amma yanzu ku duba ku gani, wani babban malamin addini wanda yake asalin ɗan garin Zaria ne, Sheikh Sani Halifa, kuna gani wannan malamin addinin bai ji bai gani ba, haka nan aka yi masa sharri, inda aka ce lalle ana zargin cewar lalle zai yi juyin mulki a ƙarshe, wanda kuma dalilin haka aka kama wannan babban malamin addini, wanda har yanzu lalle yana nan tsare, kuma ba a san ranar da za a sake shi ba, tunda an kama shi akan laifin da bai ji bai gani ba. Gashi dai a zahiri kotu lalle ta ba da dama, ta ce lalle a saki wannan malamin addini, bai da laifi. To amma duk da wannan dama da kotu ta bayar, har yanzu wannan malamin addini an kasa sakinsa, kuma har yanzu lalle yana nan a rufe, wanda kuma mabiyansa sun fito sun yi kiraye-kiraye, har barazana ma sun fito sun yi cewar lalle shekara ta 2007 ba za su taɓa zaɓar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Amma duk da irin wannan barazana da suka yi a banza, har yanzu lalle babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka na sakin wannan bawan Allah. A ƙarshe ma yanzu har jama'a sun gaji, sun haƙura, sun daina wannan magana. In ya so kaga in gwamnati ta ga dama ta sake shi, in kuma ta ga dama ta kashe shi, tunda dai ko da lokaci an san malamin addini a ƙa'ida ta hankali babu ta yadda za a yi a ce malami zai iya juyin mulki, tunda dai shi ba soja ne ba, sannan kuma ba ɗan ta'adda ne ba, barantana ce lallai yana da wasu kayan yaƙi wanda zai iya yaƙar gwamnati. Amma kuma wai a haka lalle wannan malamin addini aka zo ana mishi wannan mummunar tuhuman, wanda kuma kotu da farko ta ba da umarnin cewa a sake shi, amma kuma gwamnati ba ta yarda a sake shi ba. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.